Sai Gawuna za mu buga su a kankare.
Wa'adin kantoma ya kusa.
Wa'adin kantoma Feluwar kantoma Nasarar mu a kotu.
Ya kusa. Ta kusa. Ta kusa.
Shari'ar mu a kotu.
Ta kusa.
Saura girin su ji sautu.
Ya kusa.
Kantoma Hai.
Ya kusa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Faɗi Ra'ayinka daga nan kafar yada labaran Guarantee Rediyo a cikin al'umma da kuma Voice of Africa, wato Muryar Afirka. Idan masu sauraro ba su manta ba, wannan shiri yana kawo masu sauraro tattaunawa ta musamman ga 'yan siyasa magoya baya da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa a siyasa ta kowane ɓangare, wanda a kowane mako akan ji mu muna taɓa alli da wasu daga cikin wato 'yan siyasa da suke ba da gudunmawa a faɗin ƙasar nan tamu ta Najeriya da ma dai jihar Kano mu ta Dabo, wanda a wannan karan mun samu wato damar tattaunawa da wani babban bako wanda za mu tattauna da shi, amma ta wayar tafi da gidanka ba za a ji komai a bakina ba. Farko, babban bako, za mu so mu ji cikakken suna da kuma matsayi a harkar tafiyar siyasa.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahaya Madawaki, wato wazirin Rarara. Kamar yadda kowa ya sani, sarkin waƙar gidan Nasiru Yusuf Gawuna, kuma jajirtacce na da gaske a harkar tafiyar siyasa ta gidan Nasiru Yusuf Gawuna, da mu'amalar waƙa da wacce ba mu'amalar waƙa ba, da kai dai a siyasance.
To waziri, menene ya ja ra'ayinka wato na fara ainihin waƙoƙin siyasa ma tukunna?
Gaskiya ne. Masha Allah, abin da ya sa na sha'awa ko kuma na kwaɗaitu da harkar waƙoƙin siyasa ko na fara waƙoƙin siyasa, wani abu ne mai tsawo, amma dai zan yi kaɗan daga cikin abin da yake da waɗanda suka sa na yi sanadiyar fara harkar waƙar siyasa. Kamar misali, ni na farko ko da tashi a gidanmu na cimma gidanmu 'yan siyasa ne, mahaifina ɗan siyasa ne, ƙannansa 'yan siyasa ne, 'yan uwansa ma 'yan siyasa ne, sannan kuma yana da sarauta, ga sarauta ga siyasa. To da na kalli wannan sai na ce to ya kamata ni na ɗauki ɓangaren siyasa. Akwai ƙannaina waɗanda ɗauki ɓangaren da ake ce sarauta, kuma sai da ɗauki ɓangaren siyasa. Sakamakon kar mu haɗe wuri ni kowa ya je ya buga nan ba a san inda kowa ya rabon ba. To shine wannan abin da ya ja hankali na na fara harkar siyasa. A farko dai na fara harkar siyasa har na kai matsayin na riƙa matsayin kansila na ward a wata jiha ta Najeriya, kuma ko kuma ce a wani local government a wata jiha. To wannan ne ya bani daman zama cikakken ɗan siyasa na gaske, wanda na yi riƙon ƙwarya ne na kansila, ma'ana supervisor kansila a wannan lokacin. Ne ƙara bani daman zama ɗan siyasa cikakke. Kuma a wannan lokacin ma ina siyasar kuma ina harkar waƙa ta siyasa, wanda yau gashi Allah da ikonsa ya kai ni matsayin babban mawaki ake a ƙasa, ba ma jihar Kano kawai ba. Wannan shine tafiyar sai kaɗan daga cikin abin da na shiga harkar siyasa ko kuma siyasa.
To kuma kai tsaye sai gashi ka shigo cikin wannan shiri namu na Faɗi Ra'ayinka akan harkokin siyasar Najeriya. Wane batutuwa kake kulle da su a cikin wannan shiri namu tsawon rabin sa'a?
A wannan shiri na Faɗi Ra'ayinka, gaskiya ina da batuwa da dama. Ina ganin dama za a bari na warware dukkan abubuwan da ke zuciya na abin da danganci harkar siyasa ta Najeriya, musamman ma ta jihar Kano, to lokaci ba zai bamu ba. Sai dai za mu taƙaita, za mu taɓa daga ɗan zakulo abin da ya kamata mu zakulo wanda mutane su saurara, insha Allah zai musu amfani ko kuma zai mana amfani ko kuma za su na siyasar Kano ta dosa, musamman idan da masu Gawuna.
To mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Wanda ke faruwa a nan shine, ni kowa ya san mawaƙin siyasa. Kuma dan siyasa, akwai wanda ba su san dan siyasa ba ne, amma sun san ni mawaƙin siyasa. Mu ɗauka akan mawaƙin siyasa. A ajiye maganar siyasa, a ɗauki abin da mutane suka galiban mutane. Ina amfani da mata ta wata waƙa a siyasa. Da haka ne nake shigo da siyasa kuma a siyasa. Na farko a gidan Nasiru Gawuna na yi shuhura ƙwarai da gaske, wanda mutane a nan suka san nan ne layi na, kuma nan ne ko kuma ce shi ban gida na wanda ban da irinsa a Najeriya a halin da ni na ɗauke shi ban gida na gaske, wanda ba na wasa na idan babu mulki ko kuma in babu mukami a rabu ba. A wannan uban gida da shi wanda mutuwa za ta rabu shi. Ko wajen canjin jam'iyya ko canjin ra'ayi, a mu'amala ta shi ba ta rabuwa ba insha Allah. Wannan dai ina son mutane su zan yi wani jan hankali irin na siyasa a siyasa. Akwai wani abu da mutane kallon ɗan siyasa shi, musamman yanzu irin yadda siyasa ta lalata wani ɓangaren. Ɗan siyasa ya yi a faɗi maganganun sun kaza kaza kaza, waye waye waye, a ƙarshe in ya samu matsayin sai ya kasance mutum da sai ka zo ka cimma duk abin da ya faɗan nan a kashi 100, wallahi tallahi da wahala za ka samu ya yi ƙwara 10. Dalilin shi ne ƙarancin alkawari da aka samu kai a ci a halin da yanzu a duniya, ba ma Najeriya ba, a duniya ba kuma siyasa kai ba, a kowane irin mu'amala. In ba Allah ya yi arziki gaske ba, ba kowa ba ne ke da alƙula 50 a cikin ta. To da Nasiru Yusuf Gawuna ba za mu ya fi kowa ba, ba za mu kuma shine mai gaskiya kawai a jihar Kano wanda babu irinsa ba, amma lallai lallai muna kyakkyawan zato a kansa cewa mutum ne wanda ba kafin ka samu yana da masu riƙe a siyasar jihar Kano, kuma ba mu rena musu ba, sun yi Shekarau zuwa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk masu ne waɗanda sun ba shi damammaki a siyasa. Amma muna alfahari da wasu halaye nasa, wanda waɗannan halayen su ne suka kai shi ga nasarar da tun daga kan mukamai na local government na party har ya kai ya zo matakin shiga zaɓe, aka zaɓe shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har ya kai ya zama ya yi kwamishina sau biyu, har ya kai ko kuma ce sau uku da an yi lokacin Kwankwaso da shi, aka dawo Ganduje ya kai karo na biyu, aka ƙara zuwa karo na biyu, Ganduje ya zama karo na uku kenan nashi a kwamishina yana yi, ya dawo ya zama deputy gwamna, zo ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano. To wannan abu ne wanda zai baka mamaki, ba kowane ɗan siyasa ba ne ke samun irin wannan tasiri tun daga ƙasa har sama, yana ta samun nasarori, yana ta samun nasarori. To wannan ne abin da nake son mutanen Kano su fahimta anan shine Dr. Nasiru Gawuna ba mayaudari ba ne. Yana da mayaudari ne, su iyayen gidan nasa ba za su riƙa bashi mukamai ba, ba za su yi da shi. Domin duk yadda siyasa ta lalace ko kuma ake ganin dan uwan sai mugu yakan nemi dan uwan cin mushe, to duk yadda ake ganin wannan kyakkyawan alakan ka yana sa ko mugu ne ya ɗauko ka yi ma kyakkyawan guri domin ka taimaki na kirki daga cikin mutanen da ba zai iya musu mugunta ba. Wannan shine ba da Nasiru Gawuna dama da ake ɗauko shi ana bashi mukamai na musamman, kuma bai yawancin mukamin baya zuwa ya nema, cancantarsa ne ake zuwa a bashi. Wanda kamar in ka duba wannan takara da ya ci jihar Kano, cancantarsa ne, bai taɓa zuwa, bai taɓa magana ba akan Baba Abdullahi Umar Ganduje ya bashi takara ko kuma ya tura wani ya je neman masa alfarma. Kawai cancantarsa ne gwamna ya duba ya ga dan waye zai bari ya mai gurbinsa kuma ya dora daga ayyukan alkhairi da ya yi a jihar Kano shekara. Waye idan ya gaji kujerar gwamnan jihar Kano ta shekara 2023, waye zai kawo ci gaba, ya kawo ci gaba sababbi da kuma karasa waɗanda aka bari ba karasa ba, kamar yadda shi Abdullahi Umar Ganduje ya yi lokacin da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar masa Kano, ya karasa wasu ayyukan, ya karasa na Shekarau, ya karasa na Kwankwaso kuma da nashi. Sai ga ai shi na Nasiru Yusuf Gawuna yana da wannan kwalitin wanda insha Allah zai karasa abin da aka ɗauko na alkhairi mutanen jihar Kano, tabbatar da wakilcinsa na gari, kuma zai dora daga wasu abubuwan sababbi na zamani wanda mutanen Kano za su amfana kuma zai zama su alkhairi.
Na'am. Amma a iya cewa ko dan hidima da suka yi masa a wato lokacin da suka yi masa yaƙin neman zaɓe shekara ta 2019, wannan dalili ne yasa ya fito da su a matsayin 'yan takarkaru?
A to ai idan abin da zaka duba wannan, ai wannan magana ce wacce take da amsar ta. Ka dan jarida, magana ce malam Safiyanu Kutama, magana ce wacce take da amsar. Na farko, idan aka ce duba da abin da suka yi masa ne, za su cancanta. A dama ai laifin yaro ya kuma laifin babba ruwa. Idan yaro iya zuwa sako, ya kamata ka kyautata masa. Idan kuma kai marowaci ne kai babba, to yaro din ya ma juya ba wani abu bane. Illa dai ya kamata ya taushe kansa ne matsayinsa na da ake ce ƙarami, ya yi biyayya ko da ba a yi masa kyauta, amma dai din ya yi juya ba wani abu ne. Don haka maganar wai ko don sun masa wahala ko ba su masa wahala, wannan ba shi bane. Wannan cancanta aka duba. Da Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai musulman zuciya, mutum ne mai sanyin hali, mutum ne wanda yake zaka zama da masa lakabi da damana bakin mutunta. To idan ko dan wai wahalar da suka yi ne, ai akwai wanda suka yi wahalar ma ban da su, akwai wanda suka yi abubuwa da dama, ba wai maganar an je an yi wannan an yi waye waye, wasu abubuwa da suka faru wanda ba sai an faɗe su ba, ba wai wanda sun kashe kes ko kuma sun kawo wata nasara ko ba, ba wannan ake magana ba. Akwai wanda suka yi abubuwan da dama kafin a zo wannan gurin, daga magana daga firamare har tun daga firamare na farko ma lokacin da za a bashi shi Abdullahi Umar Ganduje za a bashi a takarar, zuwa bashi takarar, zuwa gama mulkin sa, zuwa karo na biyu, daga firamare har secondary election, zuwa har gudanar da mulkin sa. Akwai wanda suka yi hidindimu wanda ba su kaɗai ba, amma ba a dubi waɗancan ba sai aka kalle su. Su kaga wannan wani abu ne wanda mu abin da muke duba cancantar su da kuma muhimmanci sa aka ɗauka.
Amma wannan uwa bai rasa nasaba ga wato yanayin siyasar Ubangida da ake magana. Ana ta cewa za a yi ringa yakar siyasar Ubangida domin ganin ta yin tasiri a Najeriya. To anya ba a ganin idan har suka samu nasara a harkar zaɓen su ya zamanto suna yin biyayya ga abin da wanda ba shine akan kujerar ba zai yi?
A ya yi ta mu'amala dan kai mutumin kirki ne, kowaye ya baka mulki kuma kowaye ya daure maka ka samu mulki, dan dai kai mutumin kirki ba abin da zaka duba in ka zo zaka yi aiki ko kuma zaka fara ɗora mulki, zaka fara ɗora daga inda wanda ya tsaya, sai ka duba me kurakuran wancan kuma meye zaka yi gyara a kai. Sannan in ka gama gyaran, meye zaka ɗora na alkhairi wanda mutane za su. Sannan idan baka manta ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya sha faɗa duk inda ya yi program ko kuma kaji da maganganunsa, musamman interview aka yi na faɗin da ake da kudurorin kowane ɗan takara, kowa ya tabbata cewa shi zai ga mai gidansa Dr.
gwamnati
Abdullahi Umar Ganduje kamar yadda shi kuma ya gaji mai gidansa
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gada karo na biyu a gurin Malam Kuma shi ma Malam Shekarau ya gada a gurinsa.
Malam Ibrahim Shekarau.
Sannan Rabi'u Musa Kwankwaso ya Gada a can baya wajen Rimi.
Wajen sa Abubakar.
Zai daura daga ayyukan suna alkhairi, kuma zai kauce wa ayyukan, zai kauce wa kurakurai ko kuma barna wanda dan adam ajizi ne suka aikata, ko sun sani ko ba su sani ba, ko da na sani ko da gangan ko ba da gangan ba dai, wannan wallahu a'lam. Zai kauce wannan kurakuran kuma zai dora gyara, zai zuba ya ga ina ne gyara yake. Sannan kuma bayan an gama gyara, hankalin mutane ya kwanta, za a tura daga ayyuka. Wannan abin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗa kenan. Don haka ya kamata a ce mutane ma suka dubi wannan, ba sai sun yi tunanin ba, kar ma kai tunanin ko siyasar ubangida ko a'a, ka dubi abin da ya faɗa. Tunda mutum ne wanda idan ya faɗa yana cikawa. Mun gani da dama tun yana chairman har ya zo kwamishina, ya yi kwamishina, ya yi kwamishina, ya yi gwamna, zuwa takararsa na gwamna, duk mun gani. Duk wanda ke jihar Kano ya ga irin abubuwan wannan. Ina ganin Malam Kama, Malam Sudanu Kama, ba wani abu ba ne wannan. Ba wani bai kamata a mashi zato kuma a zargi shi akan siyasar ubangida za a yi tsakanin shi da girma Abdullahi Umar. Kuma an yi siyasar, kuma shi harka ta an sa ubangida, ai aka kawo maganar ubangida. Idan ka samu dama, kai karan kanka a gidan kuma idan ka samu dama, ba lallai ba ne za ka kyautata mahaifinka fiye da yadda ake tunani, amma ba lallai ba ne kai ka aikata irin abin da yake aikatawa, sai dai kai koyi da wasu abubuwan na alheri.
Waziri, an ce za a yi zaɓe na gaskiya a Najeriya a shekarar 2023. To kuma an yi zaɓe an gama, gashi har an yi rantsuwa an kama mulki, yau ana kusan kimanin wato kwanaki 100 kenan da fara ayyukan raya ƙasa a kowace jiha da ke Najeriya. Ya kuka kalli zaɓen Najeriya daga sama har ƙasa, musamman idan muka dawo jihar Kano, ya kuke ganin zaɓe na gaskiya da adalci?
So wannan wani abu ne wanda yake dan siyasa shi ya san ciwo, ma'ana kamar da ake cewa mai ɗaki shi ya san inda ɗakin ke zuba ruwa. Dan Kano, duk dan Kano, dan jihar Kano wanda ya san me yake yi ko kuma yake da kishi, wanda baya ba zai faɗa ba a son zuciya, zai faɗa saboda Allah, ya san halin da ake ciki daga lokacin da gwamnati yana na PDP ta karɓi mulki ragamar mulkin jihar Kano bayan jam'iyyar ta sauka da karagar mulki. Kowa san halin da aka shiga, ko kowa san halin da ake. Kai tsaye ba za ka yanke mutum hukunci ba, dama sai ka ga waye shi, sai ka ga aikinsa, sai ka ga mu'amalarsa, sai ka yanke masa hukunci. Idan ma yana da yana ma ƙarya ko na propaganda, to idan ya samu dama a nan ne kafin a kawai lokaci za ka yi hukunci a kansa. So mutanen jihar Kano yanzu ba sai mun ce musu wani abu ba, sai mun ƙara cewa kowa ko wada sai mu yi waƙa mu ce Allah Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin kirki, shine zai kawo ci gaba, shi zai yi kaza kaza. Wasu suna ganin kamar kawai muna neman abincin mu ne ko muna neman garin mu a gurinsa. No, ba haka ba ne. Mu burin mu Kano ina ta fito ina za ta. Kano gari ne wanda Allah ya albarkace shi da gari ne wanda Allah ya albarkace shi da albarka ta kasuwanci da siyasa, wata zama da ake ce ta zama cibiyar siyasa ta arewacin Najeriya. Ba ma Najeriya ba, arewacin Najeriya ba, duk kakaf Najeriya zaka ga da siyasar Kano ake koyi. So daga wannan lokacin ne muka duba muka ga to wannan mutumin na farko da Nasiru Yusuf Gawuna cikakken dan siyasa ne kuma cikakken dan kasuwa ne, gogagge ne mai ilimi, dakta ne, ya san shige da fice yadda zai kawo gyara ɓangaren kasuwanci, ɓangaren siyasa, ɓangaren ilimi, tunda dakta ne na ilimi. To don haka muka ga ya cancanta mu tallata wa mutane shi, mu faɗa musu irin halayensa. So daga wannan lokacin zuwa yanzu gwamnatin NNPP ta yanke hukunci daga irin a me ake ce idan akwai ƙalubale ma mutanen jihar Kano sun gani, ta yanke hukunci ta nuna mutane kalubalenta. Idan akwai nasarori ko kuma alkhairi a ciki ta nuna wa mutane. Domin mu babu abin da za mu ce yau dan ka duba akwai abin da ya faru kamar na rushe-rushe a jihar Kano wanda babu ka'ida, babu notice, babu bin doka, wanda wannan abun dan da za a auna a mizani na hankali ko mizani na shari'a da kundin tsari na ƙasa da kundin tsarin ƙasa ya tanadar, ina ganin da ko kana ko shi da ko kana kan kujera kai irin wannan za a iya hukunta ka hukunci. Amma idan ka duba za ka ga daga wannan lokacin zuwa yanzu sai ka ga Kano wani gaba ne ta samu kuma wani koma baya ne samu. Lokacin da aka yi wannan maganar rushe-rushe, babu ka'ida, babu notice a dokar Najeriya ko kuma a dokar Najeriya ba a baka damar kawai dan kana shugaba ka je ka rushe gidan wani kuma abu, babu dama, sai dai in ka yi bin ƙarfi kuma ka sauka daga kan layin ka. Akwai notice da ake bayarwa kafin a ba da shi, an duba wannan gurin da za a rushe. In ana tunanin an wata gwamnati ce ta sayar ma wasu me ake ce kayan gwamnati ko kayan al'umma, to sai an duba an ga shin ta ya aka wannan yarjejeniya aka da su waɗanda sai gurin, wace yarjejeniya ita gwamnati ta yi. To idan aka yarjejeniya ya saba wa doka da kundin tsarin mulkin ƙasa, to sannan kuma sai a zo a duba ko da kuka aka baku gurin ba ƙwace muku za a yi kai da a ce ku an ƙwace muku, zuwa za a yi a yi magana a duba a ga me kuka nawa kuka sai gurin, me kuka sai gurin, ya kaza kaza kaza. Ita gwamnati ta kawo tsari a bisa doka na ga yadda ya kamata, in ma za ta karɓe ya koma hannunta ko kuma za ta bar shi a hannunku, to ga haraji ko kuma ga wani jangali da za a ɗora muku wanda shine zai kwabarin na laifin sayar da wancan gwamnati wurin da wancan gwamnati ta yi zuwa hannunku. Wannan sannan kuma in aka ga duk wannan bai yi ba, to sannan a dawo magana in za a ƙwace ne, to akwai notice da ake ba. Notice nan yana fara ga watanni ne, ba kwanaki ba. In ka duba Ga lokacin da aka zo aka fara wannan rushe-rushe, ba wato yau lokacin ko sati 3 ba a yi ba, bare a je maganar wata 3 aka fara wannan abu. Kafin a cikin sati 1 zuwa sati, duk abin da aka yi a Kano an yi shi ne a cikin sati 1 zuwa sati.
Na'am, amma ai a cewar su sun ce sun yi kamfen da cewar duk wanda ya siyi wani guri wanda yake mallakin gwamnati za su rushe kuma za su karɓe. Ba ka ganin ko yanayin mutane ba su ɗauki maganar da aka faɗa ba shi yasa su kuma suka ɗauki wannan mataki?
Da su ba sai an ce musu ma abin da suka faɗa sun yi kuskure ba. Su karan kansu sai sun san sun yi kuskure. Shi mai gidan nasu da Rabi'u Musa Kwankwaso bai yanka filayen ba. Bai yanka makabartun ba.
A ina yanka?
Bai yanka gefen makarantun ba. Guri ɗaya tak zan faɗa zuwa wanda duk ɗan jihar Kano ya san da wannan magana. Akwai maganar Daula Hotel. Bai yanka Daula Hotel ya sayar ba. Bai mallaka wa kansa gida a gefen bai sayar da Daula Hotel ba. Bai mallaka wa yaransa ba. Bancin har yanzu yana da gida gurin na kansa ne. Bancin haka akwai makabartar ɗan Dolo wanda ina ganin a kiyasi ba a samu makabartar da aka binne mutane masu yawa ba daga kafuwar Kano zuwa yanzu kamar makabartar ɗan Dolo. Bai yanka ta ba. In ka je can wajen ƙofar ruwa ba da lafiya ga ta nan da makabarta a wannan duk ga nan bai yanka ba. Da Abdullahi Umar Ganduje da ya zo ya ce ya yi kuskure ya karɓe gurin, ya ce ya mai da shi a jihun gwamnati ko a jihun talakawa. Inganta wurin ya yi, ya ƙara gyara wurin. Saboda Allah, za a duba a hankalce mutumin da kai ne gidanka da ya kawo ka harkar nan, shi da ya tasa ya zo ya bar magajinsa, magajinsa ba wannan abuwa ya ƙara inganta abu. To don haka abin da ya faru a jihar Kano amana ce da mutanen jihar Kano suka ci wa kansu, suka kuma ci na Baba Ganduje, sauran waɗanda suka zaɓi wata jam'iyya mai ra'ayi siyasa ya ci ra'ayi. Ba yadda za a yi ka ce wai dole sai mutum ya yi ka 100% duk gari a ce ka yaki su, babu yadda za a yi. Dole a raba kafa, waɗannan suna wannan gida, waɗannan suna wannan, in babu hamayya ma ba a siyasa. Amma magana ta Allah, duk mutumin da ya ce maka idan ya zo zai barna, kuma kai da shi ka zaɓe shi a matsayin ya shugabance ka, ko bai maka barnar ba yau wasu, ka yaudar kanka kuma ka yaudar waɗannan da aka barna. Ina haka magana rushe rushe barna ce.
Ina aka kwana ga magana kotu? Ana ta Gawuna is coming, Gawuna is coming, to kuma yanzu Gawuna bai ƙarasu ba.
A ta ma akwai wani abu da Allah ya Shi idan aka zo gaban goshi ya fi zafi.
Muna tare.
Idan ka duba tun da aka yi zaɓen nan muka saka wa wannan suna, wannan tafiya suna da na Nasiru Gawuna, da muka samu kanmu a matsayin mutane suka faɗi a zaɓe kamar yadda suka ce, duk da mun san ƙuri'un da aka zaɓa na gaskiya, na gaskiyan gaskiya, ba na arin gizo ba, daga Nasiru Yusuf Gawuna ne ya nasarar lashe zaɓen jihar Kano matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano. Zuwa duk da yake an samu wannan akasi daga wannan lokacin da aka bayyana cewa wani ɓangare ne ya ci zaɓe ba yake musu muka ci zaɓen. So idan ka duba za ka ga ai yau tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna sai muka saka mata suna Gawuna is coming, a kowane lokaci zai iya zuwa. Kuma yanzu dalilin shi ne muna da tabbaci, muna da yakinin cewa akwai arin gizo da amundahana da aka yi a lokacin zaɓe, wanda kuma mun san mu masu dogaro ne da Allah, kuma za mu bi tsarin doka, za mu bi shari'a, za mu sa ƙara a kotu, za mu tsarin doka kamar yadda dokan ƙasa ta tanada, za mu kawo shaidodi, za mu kawo hujjoji, kuma muka je muka bayar, muka kawo shaidodinmu, muka bayar da hujjoji a kotu, kotu ta yarda duk hujjar da muka kawo, ba wata wanda kotu ba wanda muka yi, kotu ta yarda saboda inganci, saboda duk abin da ya shafi al'amarin Nasiru Yusuf Gawuna yana koya shi duk zaka da shi da farko abin da zai fara koyar da kai shine gaskiya da riƙon amana da haƙuri. Wannan ne ya sa muka bi dokoki kamar yadda ya koyar da mu, muka bi tsarin doka, muka kai kotu, kuma kotu ta karɓi hujjojinmu da shaidodinmu da shaidunmu, wanda kowa da rawan da ake ce shari'ar jihar Kano take takawa. Hatta INEC da ta ba da sakamakon zaɓe ta yarda, an nemi ta kawo shaidu, ce ta gamsu da ba ta da wani shaida, ta gamsu da shaidu da hujjojin da jam'iyyar APC ta bayar saboda ingancin hujjojin. Wannan shine muke da yaƙini, muke da ƙwarin gwiwa, muke da bugun gaba da ƙarfin halin cewa, ƙarfin jini cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna lallai lallai zai yi nasara akan shari'ar gwamnan Kano. Insha Allah rabbi za mu karɓi gwamnan Kano. Kamar yadda ka sani, ka gana rubuta Gawuna is coming, confirm is coming, ya kusa. Wannan ƙarin kaɗan ya rage, kamar mutumin da ya fito Abuja da ya zo kura.
Mai girma waziri, anya
Eh, na san ai ko ya kila za a jihar Kano.
Sosai kuwa.
To Gawuna ya kusa ƙarfi, ya ba ƙarfi kaɗan ya rage daga Abuja zo kuma yana kusa.
Na, to mai girma waziri, anya idan Allah ya sa Dr. Nasiru Gawuna ya karɓi wato mulki, ya zama ya ƙara ɗin kamar yadda kuke cewa is coming. Idan ya ƙara ɗin, anya ba za a ce siyasar Kano ko kuma ci gaban Kano za a ce irin zai zama kamar tafiyar biri a yashi ba, tunda shi ga wannan gwamna da yake kai a yanzu haka ya ɗauko abubuwa waɗanda suke muhimmai ga al'ummar jihar Kano. Anya ba a tunanin zai iya rushewa ya ɗauko nasa sababbi? Eh.
Maganar wai tafiyar biri a yashi da ta so ba, ita siyasa haka ta gada.
Kuma dama ne wanda shari'ar kundin tsarin mulki na ƙasar nan ya bayar. Kan aka yi zaɓe aka kada kai, in baka yarda ba ka je ka kai kotu a yi bincike na musamman. Idan an samu sahihin labari a kanka da cewa an yi arin gizo ko abin da hana, kotu za ta karɓa ta tafi jojin ta tafi jojin wancan wanda yake kai, za ta karɓa ta mayar ma da kujerarka. Ita kotu dama a yi ta ne saboda tsage gaskiya. To don haka ni abin da nake so mutanen duniya ma su kalla, kuma mutanen da ita Kano dama gari ne wanda abin da ake tana idon duniya ne. Duk wata jiha da ke Najeriya babu wacce ta kai Kano zama idon duniya a social media, a waye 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 waye. To don haka abin da mutane za su kalla na duniya a nan, masu kallon siyasar jihar Kano, to su gane cewa ba ana tafiya biri gudu sama yashi ba ne, magana ce ta dokar kasa. Tunda dokar kasa ta ba da dama, to kuma idan mun yi ai ba laifi ba ne. Magana ce ta mun bi haƙi namu. Idan kuma kotu ta ga ya dace ta ba mu haƙƙin mu, za ta ba mu. Bare ma ta ga ya dace, insha Allah kuma za ta ba mu. Kyawun zato da yaƙini ko Allah muna kyautatawa Allah zato cewa za mu karɓi gwamnan jihar Kano.
Ta mai girma Wazirin Rara Yaya Ma Dawaki, gashi mun kusa su kwane, wato lokacin da muke da shi, da me za ka karkare kafin mu sallama da masu sauraro? Allah ya kai mu kuma wani lokacin mu tsora daga inda muka tsaya.
To masha Allah, abu na farko dai shine mutanen jihar Kano su ƙara haƙuri, masoya na su zauna da APC da waɗanda aka batawa kuma 'yan jam'iyyar NNPP ne, waɗanda suke ganin ba a kyauta masu kuma rushe-rushe da ɓarnar dukiya da wulaƙance su da aka yi da sace sace musu kiyoyi da aka yi, da aka ba barayi dama suka yi wasa sace, suka yi wulaƙanci, suka abin da suke so, da rushe dukiyoyin da shaguna da kamfuna da waye-waye. To muna ba su haƙuri su ƙara haƙuri da Nasiru su Gawuna ya iso, insha Allah rabbi kaɗan ya rage aski ya zo gaban goshi. Insha Allah rabbi in muka zo za mu daura daga ayyukan alkhairi. Za mu kuma muna ba su haƙuri da su yi haƙuri. Wanda ya kamata a mayar masa da haƙƙinsa za a mayar masa da haƙƙinsa, wanda haƙƙin nasa ya yi nisa za a yi hikima ya za a yi a taimake shi, ya za a yi a taimake jihar Kano. Idan ka duba musamman yau ɗaliban jihar Kano na san suna cikin farin ciki, a musamman na jami'a wanda suke rubuta jarabawa na ƙarshe, wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a Damuna Baki Mugunta, a Uban Yahaya Uban Yusra na Hafsat ikon Allah, na Hafsat mai musulman zuciya, wanda ya biya musu kimanin kuɗi naira miliyan 11,800,000 matsayin rage zafi ko kuma raɗaɗi na biyan kuɗin jarabawa da jami'a, wanda ina ganin wani abun ya ɗauki hankalin mutane sai da gaske kuma yana yawo a social media. To ire-iren wannan abubuwa su ne dama aikin da Nasiru Yusuf Gawuna. To an fara kenan. Kafin mu zo akan kujerar an fara kenan. Ninkin ba ninki za mu zo mu ci gaba da ninkawa. Sannan kuma tuni ma ka duba ga nasarar mu tana ta bayyana. Yau kaga jiya an karɓi kujera ɗaya ta Kura Madobi Garin Malam da jam'iyya ta mai ake ce kujerar majalisar tarayya, wanda Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya yi nasara. Yau an karɓi wata kujera ta Kumbotso wace mai ake ce
Honorable Maniru Babba.
Wanda ke kai already a farko, Malam Maniru Babba, Malam Maniru Babba yau ya koma kujerarta, ya yi nasara a kotu.
Dan Kawu. Ya karɓa.
So in ka duba za ka ga waɗannan abubuwa akwai Hafizu Kawu Tarauni, wanda har na isar da wani sako lokacin da aka karɓi wannan kujerar da yake cewa an ƙwace na Tarauni, sauran wuta kenan. To kaga sannan kuma yau kaga ga nasarar suna ta ƙara bayyana. Akwai waɗanda an tabbatar da su an kori ƙaran, an yi waye-waye, APC ce ke da nasara. Babu wani za mu ce wa Allah sai godiya. A nan gaba ma daga kan 'yan majalisun tarayya zuwa sanatoci zuwa 'yan majalisun jiha za mu ci gaba da karɓa insha Allah rabbi. Kuma muna jawo hankalin mutanen da ke da hankali daga cikin su, a waɗanda ke da mukamai, idan muka karɓi kanan nan su dawo a yi tafiya tare, su dawo su ga jam'iyyar APC, za mu kula da kujerunsu, za mu roki Allah ya ba mu ikon sauke nauyin, ba su ikon sauke nauyin haƙƙin al'umma da suka ɗauka daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan baya ga haka akwai sako na musamman akan wannan nasara da muke ta samu a da ake ce a jihar Kano, jam'iyyar APC na samun nasara. Akwai sako na musamman da za a isar wa mutane na waƙa wanda zai nishaɗantar da ɗan jam'iyya a nan gaba kaɗan ko kuma yan ɗan dakikan lokaci kaɗan. Saurare mu, za mu isar da saƙon da ake ce to wannan dai a cikin Wannan shi ne.
To muna godiya, Waziri.
Kuma sannan a ƙarshe ina yawan da al'ummar Kano fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da nasara, ya ƙara saukar da albarkar da ta saukarwa a jihar Kano. Jihar Kano gari mai albarka, gari mai tasiri, gari mai tarihi, garin musulunci, garin addini, garin karramawa, garin mutunci, garin girmamawa, gari na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin da masoyan annabi sun suka nunku ke da yawa. Sai na ce maka duk wani ɗan Kano inda musulmi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kuma yana yawa annabi ba. Wannan muna alfahari da wannan. Allah ya ƙara Kano albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara tsare jihar Kano da masifofi da bala'o'i wanda idan ka duba ta tashi hankulan da ake a Najeriya da ke zo jihar Kano bai shafe mu ba a wannan karan. Wancan kuma da ya zo da Boko Haram da sauransu, yana zuwa aka yi addu'a kuma Allah ya kauda shi.
To muna godiya.
Saboda bai ƙara zuwa ba, muna zama lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
To muna godiya.
Na gode. Sunana Yahaya Ma Dawaki, Wazirin Rara, ina godiya.
To muna godiya Yaya Madawaki Wazirin Rara kenan. Masu sauraro, duka duka a nan muka karkare wannan shiri, wato mai taken Faɗi Ra'ayinka, daga nan Guarantee Radio da wato Voice of Africa, Muryar Afirka, da muka kasance da shi tsawon wato rabin sa'a kenan muna tattaunawa da shi. Da fatan an ji daɗin kasancewa da mu, kuma nan gaba kaɗan idan hali yayi za ku ƙara jin mu ya kuma dawowa, ko kuma wato ya shigo a wani shirin na musamman ko wani bakon na musamman. Safiyanu Haruna Kutama nake cewa da fatan za a ci gaba da sauraron lafiya.
Wani bai faɗi ba.
Ba kuma zai faɗi ba.
Dama mai haƙuri yana tare da Rabu. Gashi Allah ya tona asirin Sule da Abida.
Ko ku so fa ko ku ki, tsolawa sai kun tafi. Shure-shure bai hana mutuwa, sai rage zarrafi. A tuntuna yi mun gama da ku, ku sake zayafi. Zaluncin da kuka yi ne yasa har kuka tangaɗa.
Wani bai faɗi ba.
Ba kuma zai faɗi ba.
Dama mai haƙuri yana tare da Rabu. Gashi Allah ya tona asirin Sule da Abida.
Sabon Nasiru Jawaji ne gogagge jarumi. Nasiru Aminu Dan Bala shi bai tsaye gumi. A shi ya biya kuɗi ya ce in fada kan dami. Ma'ana studio don na firgita su burkumi. Ya ce na yi waƙar da za ta sanya su siyo gumi. Wazirin Rara ni ko na rera ta guda guda. Ma dalla.